Shugaban yaƙi da cin hanci da rashawa kenan na reshen jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, yayin da ya kai ziyara wasu ɗaya daga cikin rumbunan da suke siyan kayan abinci su ɓoye da nufin cewa sai ya yi tsada sannan za a fito da shi a siyar. Ga yadda ta kaya.
Minti 5 ba ku za mu falla ko shagon waye a gaya masa mun zo. Eh?
Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha namu mai suna Kunnen Kanawa TV domin ci gaba da kawo muku abubuwan da suke wakana. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Na ƙara minti 5. Waye maƙota? Ni na mutum ɗaya ne? Me aka zuba a ciki? Can ciki ba. Wannan.
Yaro ka faɗa mana mana.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani yanzu ana kan jira ne a lokacin da aka bayar ma mai wannan guri ya zo. An ba da wasu adadin lokaci da idan bai zo ba za a ba da dama a hukumance a ɓalla kwaɗon wannan guri domin a shiga a gabatar da aiki. Idan ba ku manta ba, a baya wannan hukuma na yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano ta yi yunƙuri sosai gurin gano ire-iren wannan gurare da binciko 'yan kasuwa masu wannan ɗabi'a na ɓoye kayan abinci a yayin da talakawa ke cikin wahala, da kuma tabbatar da cewa doka ta yi aiki a kansu. Kamar yadda kuke gani.
An kulle? Kulle can kulle. Muna cikin wani hali. Wallahi Allah, yunwa tare da.
Ya gida? Kai ne mai nan gurin? Suna ciki.
To, kai a ɗan dakata, ni kaɗai zan shiga.
Allah ka shi
Yes, za mu duba mu gani me a ciki.
To jama'a, nan ma gashi barista ya samu daman shigowa wani katafaren store ɗin domin gabatar da aiki. Ya ba da umarni a buɗe wannan guri domin ganin abun da aka adana. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai suna Kunnen Kanawa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.